Annabi ya faɗa, Fadima ƙaunar ki dole ne gun kowa. Ya imamiya Fadima, ƙaunar ki dole ne gun kowa. Annabi ne ya ce san ahali na su saida. Azama dole ne, to kar ku zata ni nake faɗa. Wanda duk ya so na Batula mujaddada, ya yi arziki, eh lallai ya yi arziki, ya yi arziki, a samu ramar ilahu sarkin kowa, ya imamiya. A yayi launa kayo salatin da babu shi, ya adadin yawan fana'in da ka yashi, ka yi wa Fadima wacce ta zama rayuwa gashi, ka sa da sharafa jirgin tsira safinatun naja, safinatun naja, ‘ya'yan girma isar su ta wuce baiwa, ya imamiya. A ya Imam Ali, ya Imam Ali, ya Imam Ali. Kai dumu har da kami ta ambatar ya Imam Ali. A ya Imam Ali, ya Imam Ali, ya Imam Ali. Annabi ya faɗa, eh lallai annabi ya faɗa. Zayyanu majalisakum lallai bi zikiri Ali yayi cewa. Ashbaha abaka ya Hassan inji saida. Wakila anil haƙi sanin ji Muhammada. Wa abud ilahan salminal inji mujaddada. Kai ku dakata kuji, al'umma ku dakata kuji, ku dakata kuji. Imam Hassan ya wuce sanin duka kowa, ya imamiya. Aya imamuna, Imam Hussein daga Fadima. Kullum muna ta yin jimamin abin da aka ma. An yi mana tabo a zuciya da ruhi kanmu ma. Dumakiyin ku dai, eh lallai dumakiyin ku dai, dumakiyin ku dai, an yi asara ta haihuwa. Ya imamiya Fadima, ƙaunar ku dole ne gun kowa. Labbaika sayyidi Abdallah mai cikar isa. Ba maƙiyin ku dai sai dan zina yau za na fallasa. Labbaika ya abi ɗalibi kakan mu haddasa. Ƙaunar ku dole ne, eh lallai ƙaunar ku dole ne, ƙaunar ku dole ne. A Sayyida Amina zuhurin kowa, ya imamiya. Kaina na Fadima ƙaunar ta ta zama wajibi. Annabi ya faɗa, to farkon waƙar mu za ku bi. Fadima wajabat mu wadda ta in ji annabi. Kai babu ce kuce, eh lallai babu ce kuce, babu ce kuce. Fadima ƙaunar ta dole ne gun kowa, ya imamiya. Ƙaunar ta ce cikar imanin duka muminu. Kaina na Fadima wallahi mai kinta ya banu. Domin da ya mace a hauya za ya sha kunu, kuma dai ba shi ba fita, har abada ba shi ba fita, ba shi ba fita, kwatankwacin yadda an kai wa gawa, ya imamiya.
Ina na Fadima matsayinta ai da ya faɗa. Fadama ibnati Fadima kuje ku bankaɗa. Wawulta hawa man ahabbahum sai Muhammada. Mu mun yi arziki, eh lallai mu mun yi arziki. Mu mun yi arziki, muna cikin wanda Rabbu yayyantarwa ya imamiya. Kai matsayinta ya wuce sani ko batun kama. Domin Allahu ma yarda lirida na Fadima. Allahu ma yana yarda ne da yardar mukaddama. Faɗan rasuli ne, eh lallai faɗan rasuli ne. Mustadara na Hakim littafin za ku je ku yo dubawa ya imamiya. Aljanna Rabbu ya yi ta dan masoyanki Fadima. Ke ce adan cikin aljannar ya mu'azzima. Ke ce ki zama kamshin cikin ta wallahi sa'ima. Da ya faɗa, eh lallai da ya faɗa. Ashan muri hatil jannati min nahari Fadima yayi cewa ya imamiya. Allah yana fushi da fushinki yana na Fadima. Inna Allah yaktibu li gadabaki ya mukarrima. Dumakiyinki dai to da ya mace sai jahannama. Ba wanda zai hana, eh lallai ba wanda zai hana. A sashi a ciki inda yana kira magun kowa ya imamiya. Ku ji imamuna Almahadi ɗan Batula ne. Randa ya bayyana za a gane girman isarta ne. Dumakiyanta su zai yaka wallahi haka ne. Ka ƙibinta ma, malami in ka ƙibinta ma, in ka ƙibinta ma, zai cire kanka ka gangara ga kushewa sai jahannama. Sako abin na bayar na bayar kun ga na fita. Wajabat mu wadda ta Umar can na ambata. Yanzu ya rage kuku yarda ko kar ku gasgata. Kaunar ta dole ne, eh lallai ƙaunar ta dole ne. Ga dukkanin musulmi dole ya so Fadima ku yo ganewa ya imamiya. Aya mafi cika cikar cika zarar shayabo. Alfaharinmu dai muke cikin fidda mu tabo. Ya jasadin cikin annabi ke ce kike rabo. Ki ba mu arziki dan abban ki ba mu arziki. Ki ba mu arzikin zaman gidan duniya da mana kushewa dan.